Wannan shine gaskiyar rabuwar Adam A. Zango da tsohuwar matar shi ta shida, Maimuna Pretty. Inda kwanakin baya labarai da dama sun fito, wanda wannan labarai sun fito ne domin a yi covering ɗin gaskiyar da take faruwa, amma a halin yanzu Maimuna ta faɗi abin da ya raba ta tsakaninta da Adam A. Zango, wanda ta fito ta bayyana. Kamar yadda Rariya suka bayyana wannan labari, suka bayyana cewa sharrance-sharrancen da aka yawan yi min ne ya sa aurena ya mutu da jarumi Adam A. Zango, ba wai jininmu ne bai zo ɗaya ba. Wannan bayani ne daga matar jarumi Adam A. Zango wanda ta bayyana daga bakinta. A cikin watan da muka yi bankwana da shi ne, a wannan lokaci ne auren Adam A. Zango ya mutu kwatsam ba zato babu tsammani. Sannan kuma labarai suka fito domin bayyana cewa jininsu ne bai zo ɗaya ba shine sanadiyar rabuwarsu. Amma daga ƙarshe matar jarumi Adam A. Zango ta ga cewa dukkanin ɓoye-ɓoyen da ya fa abin da ke cikin zuciyarta dole wataran sai ya fito fili. Duk da shi jarumin an yi hira da shi a tasha daban-daban, amma kuma ya bayyana cewa wannan matsalar personal ɗin shi ne, bai kamata ya dinga kawo ta social media ba. Daga ƙarshe dai matar ta fallasa, ta faɗi abin da ya faru. Wasu ne can a gefe suke faɗin wasu kalamai wanda suka kasance marasa daɗi, kuma sannan suke mata sharri da ƙage da abubuwa da dama wanda ake gaya jarumin Adam A. Zango, sannan shi kuma ya ɗauka ya yafa. Ya ga cewa fa wannan zaman nasu ba zai yiwu ba bisa abubuwan da yake ji. Daga nan ne ya yanke rabuwarsu tsakaninsu. Amma sai dai saboda al'ummarsa, masoyansa suka cewa mai wannan abu ya faru ne bisa wani sanadiyya, wani abu wanda ya faru wanda ya zama dole sai an rabu. Hakan ne ya sa aka fito aka bayyana wa duniya cewa jinin ya zo ɗaya ne shine sanadiyar da ya sa jarumin ya rabu da tsohuwar matar tashi. Amma sai dai tambayar mutane da dama tun a wancan lokaci, shin me yasa da aka aure da shekara ɗaya ba a je an yi gwajin jini ba? Shin a ina ne aka yi wannan ɗaurin aure ba tare da an san jininsu wane iri ba ne ba aka ɗaura musu aure? Wannan tambayar ta tsaya a zuciyar mutane, amma daga ƙarshe an cire mana shakkun dukkanin abin da ke cikin zuciyarmu daga bakin matar shi Maimuna Pretty daga gidan labarai na Rariya.